Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallo da masu sauraro, barkanku da kasancewa da wannan channel namu mai albarka na Niger 24/7. Mai sauraro, a yanzu haka muna tafe muku da wasu kanun labarai wanda suka shafi jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, kafin mu shiga cikin rahotannin namu kai tsaye, idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel namu, ka daure ka danna mana subscribe kamar haka, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mai sauraro, kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, ga wata muhimmiyar sanarwa. Kamar yadda muka ce muku, duk mai buƙatar turo wato vocal game da ra'ayinsa akan abin da yake faruwa a Nijar da kuma Najeriya, domin mu saka masa a wannan channel duniya ta ji shi kuma ta ƙaru ya faɗa da abin da ya faɗa, zai iya turo mana vocal ta wannan number da muka saka muku, wanda za ku turo mana vocal ta WhatsApp. Sannan wannan vocal ya kasance daga minti 5 zuwa sama zuwa 10, sannan banda zagi ko cin mutuncin wani, domin za mu tantance wannan vocal kafin mu ɗaura a wannan channel namu. Sai mun ga saƙonku. Yanzu za ku ji rahotannin daki-daki, dalla-dalla. A yanzu za ku ji cewa shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ya yi afuwa ga ɗaruruwan fursunoni ta hanyar rage musu wa'adinsu da gidan kasu, yayin da aka sassauta ma wanda aka yanke musu hukuncin kisa zuwa ɗaurin rai da rai. Haka zalika za ku ji cewa gwamnatin mulkin soja ta Abdurrahman Tchiani ta ƙasar jamhuriyar Nijar ta sanar da fara zirga-zirgar jiragen sama zuwa Yamai, Mali da kuma Burkina Faso. Kanun labaran kenan kuke sauraron. Yanzu za ku ji cikakkun labaran. Mai sauraro, za ku ji cewa shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ya yi afuwa ga ɗumbin ɗaruruwan fursunoni ta hanyar rage musu cunkoso a gidajen kurkuku da kuma jin ƙai ga wanda aka yanke musu ɗaurin rai da rai, kamar yadda shugabannin ƙasar suka saba gudanarwa a duk shekara. Ga dai yadda tsarin afuwan ya kasance kamar haka. A afuwan watanni 3 ga masu ɗaurin shekara 1 ko ƙasa da haka, afuwan watanni 6 ga masu ɗaurin shekara 1 zuwa 2, afuwan watanni 10 ga masu ɗaurin shekara 2 zuwa 5, afuwan watanni 20 ga masu ɗaurin shekara sama da 5 zuwa 7, afuwan watanni 24 ga masu ɗaurin shekara sama da 7, da kuma saki gaba ɗaya ga wanda watanni ya rage musu ko ƙasa da haka. Sannan ga wanda aka yanke musu hukuncin kisa, akwai tsarin da gwamnati ta yanke musu su kuma. Mata masu ciki za a yi musu afuwa gaba ɗaya. Masu ciwon farfaɗiya da masu ciwon tari, domin gudun kada su yaɗa wannan cuta, su ma za a yi musu afuwa. Za ku ji cewa da masu ciki da masu ciwon kansa da yara tsofaffi wanda suka shekara 70 su ma za a yi musu afuwa. Wannan su ne matakan afuwa da shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ya yi kenan, kuma ya tanaji cewa ga duk wanda ke da hukunci aka yanke masa hukuncin rai da rai, za a mayar da shi hukuncin, za a mai da shi hukuncin. Wannan su ne matakan afuwa da shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin Abdurrahman Tchiani ya yi kenan, kuma ya tanaji cewa ga wanda ke da hukuncin kisa an mayar da shi ya zuwa hukuncin rai da rai, ga masu hukuncin rai da rai kuma an yanke musu shekara 30 ne kawai. Haƙiƙa wannan hukunci ya yi ma ɗaukacin mutane daɗi da kuma godiya ga gwamnatin ta Abdurrahman Tchiani. A wani ɓangaren kuma za ku ji cewa masu fafutuka da kare haƙƙin ɗan adam da kuma 'yan ƙasa na ganin cewa akwai wani tsari na afuwa wanda ya rage, wanda ya kamata gwamnatin ta yi ma wasu fursunoni. Fursunonin su ne wanda aka yi ma mulkin kama karya, aka kulle su babu dalili kuma ba su san laifin da suka yi ba. Muna fata dai su ma a sake su. Har yanzu dai muna cikin jamhuriyar Nijar ɗin, inda za ku ji cewa a gwamnati ta sanar da tashin jiragen sama wanda zai kasance za a fara daga Nijar zuwa Mali da kuma Burkina Faso. Kamar dai yadda kuka sani, tun bayan juyin mulkin da aka yi ba tsohuwar gwamnati ta farar hula ta wato Bazoum, al'amuran balaguro ta jirgin sama ya zama babban ƙalubale tsakanin ƙasashen maƙwabta, dalilan takunkuman da ƙungiyar nan ta ECOWAS ta kakkaɓa ma waɗannan ƙasashe guda uku, wanda hakan ya zama ƙalubale ga masu son tashi zuwa sauran ƙasashe. Hakika wannan sanarwa da aka yi ya matuƙar faranta ma 'yan ƙasa rai, musamman masu shirin tafiye-tafiye zuwa ƙasashen maƙwabta. Wannan shine ƙarshen rahoton namu. Kada a manta dai a danna mana like da sharing da kuma subscribing, sannan kada a manta da tura ma sauran 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana. Mun gode da kasancewa da mu.